Iyayen matan da Adam A. Zango ke aura bai san yana aure sake ba? Cewa Kyauta Dillaliya. An sako G-Fresh gaba kan lamarinsa da Sadiya. Tambaya da Adam A. Zango ya yi ajiya inda ya nemi a bashi shawara kan irin matar da ya dace ya aura, inda yake neman shawara ko dai ya aure Kirista ne. Ya sake buɗe sabon shafin cece kuce kan batun mutuwa auren jarumin, wanda kan ya ba wa kowa damar tofa albarkacin bakinsa kan batun da masu faɗa alkhairi da aka san haka. Daga ɓangaren abokan sana'ar sama, jarumin na samun masu tofa albarkacin bakinsu kan batun, wanda duk lokacin da ƙura ta tarnike kan batun, Fati Nayo da aka fi sani da Kyauta Dillaliya ta ba da shawara ga Zangon, inda ta bayyana ai ba da kuɗin mutane yake aure sakin ba, kuma su iyayen 'ya'yan da suke bashi ai sun san yana aure sakin. Game da batun fasa aure a rayuwarsa kuwa, Kyauta cewa dai in dai suna raye ba za su bar shi ya zauna babu aure ba. Ga dai jawabin Fati Nayo fulanin asali.
Assalamu alaikum. Eh, Zango mai auri saki. Wai bari in tambaye ka, wai 'ya'yan da kake aura da kuma iyayen 'ya'yan da kake aura, wai shin ba su da labarin cewa kan su aure ka, kai kana auri saki? Na zata ai sun sani, suna fasa ne, sun san komai suke auren ka. Kuma yana so ka san abu guda ɗaya, wai eh Zango, auri sakin da kake da kuɗin wa kake ba da kuɗin kake ba, da gumin ka ba kake yi abin nan. Sannan kuma ka san cewar eh Zango, Allah ne ya kaddara maka, ita ce kaddararka. Duk ɗan adam Allah yana kaddara mai rayuwarsa, ya jarrabe ka, za ka ci ko ba za ka ci gaba. Amma ka zo kana ta kai ƙara Ubangiji gurin mutane, kana ta ba mutane labari, kana ta gaya wa maƙiya da ba abin da za su yi maka. Eh Zango, ka gani nan, wacce ta haifi mahaifina da bata mutu ba, kaka ta ɓangaren uba, da ta shekara 100 da kusan 50 ko da 60 ko da 70, amma aka bani labari aka ce auren ta 13. Eh Zango, ka ci jarraba. Eh Zango, wai har kana cewa ba za ka ƙara aure ba. Ina ai in dai muna raye sai ka yi aure da izinin Allah. Sha kuruminka, zan je hanyar Falgore in samu maka ƴar uwanmu ƴar Fulani doguwa mai ladabi, mai biyayya, mai tarbiyya, a aura maka ita. Amma ga shawara guda ɗaya, idan za a ɗaura aure, a ɗaura aure da asuba daga waliyanka sai nata. Unguwar da kake ka tashi, kada ka gaya kowa za ka yi aure. Saboda dalili kuwa, yawan faɗa jama'a da kuke cewa za ku yi aure, kuna nuna jama'a matanku. Wani akwai kambun baka, kambun baka gaske ne, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga da fulanin nan za ta riƙe maka 'ya'yanka hannu biyu kamar 'ya'yan cikinta. Wannan ita ce shawara tawa a gare ka kenan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato kanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa, PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.
Mawaƙin da ya rikide ya koma jarumin barkwanci a TikTok G-Fresh Al-Amin na fuskantar matsin lamba a dandalin TikTok, inda kowane live ka duba zancensa da Sadiya Haruna ake tattaunawa, inda ake ganin wautarsa da biyo Sadiyan tana ta masa yawo da hankali, inda wasu ma bidiyo suke suna caccaka sakar lamarin, duk da dai an ce an sasanta shi da Sadiyan, amma wasu na ganin ai ba girin girin ba dai mai wai kura ta tsinci garaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yau zan gaya muku waye Sadiya Sayyida. Zan gaya muku halinta. Tana using ɗin three things ne take confusing ɗin mutane a TikTok. Number one, she's a manipulator, she is hypocrite, sannan kuma she is attention seeker. Kaga G-Fresh da kuke ganin shi a TikTok is a sim. As in turanci kawai yake yi amma bai san ma me yake yi ba. An Sadiya Haruna na farko tana amfani da shi as a attention seeker, tana amfani da shi saboda ta cimma burinta na rayuwa. Misali, yawanci boyfriend da take amfani da shi, tana amfani da shi ne saboda idan ta ga ka zama popular a TikTok, to za ta zama kaman part-time girlfriend naka saboda ta cimma burinta, ta zama popular ita ma. Na biyu kuma she is hypocrite, tana amfani da Sayyida, tana amfani da cewa ita na Allah ne, na addini, amma a zahiri ba ma sai an gaya muku ba, kun ga abin da take a TikTok, iskanci da wayansu maganan batsa da wayansu abubuwa. So she is not a real person. Tana amfani da addini ne tana so ta isa da saƙonta, amma in reality ita ba haka ba ne. Sannan kuma ita da kuke ganin ta ba mace ba ne wanda zaka yarda da ita, because she's a kind of woman, in kun duba videos ɗinta, yawanci wanda suka neme ta a da tana tona musu asiri. Kwanaki akwai wani gaye daga ƙasan waje, na manta sunan shi, ya yi magana, ya ba da definition na who is Sadiya, Sayyida Sadiya. Sadiya da kike ganin ta za ta yi using ɗinka, idan kun samu problem da ita to sai ta tona maka asiri, za ta fara cewa ta yi maka kaza, ta yi maka kaza, ta fara sake audio naka, maganan da kuka yi da ita da kuma wayansu conversation, chatting da kuka yi da ita saboda tona maka asiri. So yanzu abin da take wa G-Fresh ba wani abun mamaki ba ne. G-Fresh sim ne, shi yasa ba zai fahimta ba. Tana using nashi ne saboda ya ɗan samu followers now, ita ma tana so ta using ɗin shi, ita dai kawai tana so ta zama all the time she's popular a TikTok, ya zama na cewa all the time ana bata attention da take buƙata. Amma a zahiri Sadiya Haruna kuke ganin ta ba mutumiyar kirki ba ne. She's a manipulator, she's want to control everybody. Duk wanda take nema tana so ta yi controlling ɗin shi kamar yaro. To haka ma yanzu G-Fresh take so, G-Fresh Alamin take so ta yi controlling ɗin shi. So jama'a, saƙon da nake so in isar shine ku yi hankali da Sadiya Haruna. Sadiya Haruna mutane da yawa yanzu an gane ta ba mutumiyar kirki ba ne. Bisalam.
Wallahi an yi asarar jiki a nan, ga ka zabgegen ƙato amma zuciyarka ta mutu. Kamar kare inda za a watsa ma nan kake bi, a dake ka a zagi uwarka amma sai ka dawo. Matan nan ta yi blocking ɗinka, ta ce ta yi mafarki an gaya mata kar ta aure ka, aurenka ba alkhairi. Amma still ka zo kana bibiyar ta, kun zo kun dasa live, wai sai ta baka umarni za ka yi magana a matsayinka namiji don kutumar ubanka. Allah ya tsine ma albarka, Allah ya tsine wa zuciyar da take a ƙirjinka. Wallahi ka cire ta ka jefar, ba ta aiki. Zuciyar da take a ƙirjinka G-Fresh wallahi ba ta aiki, ka cire ta ka jefar. Wannan wace iriyar mutuwar zuciya ce? Tun kafin a auren mace ta riƙa baka umarni, durin uwar kuɗin datar da take sama, durin uwar kuɗin kashewar da take baka, durin uwar inda take kai ka ku tafi yawa. Namiji ne kai. Gara a jawo wayewarka ta banza ce ta wofi, ko in ce wayewarka ta kwartanci.
Wallahi G-Fresh, ka mugun bani dariya. Duk uwar turancin nan da kake, dama baka da wayo. Katon banza, katon wofi. All this while dama baka san wannan matar using ɗinka take ba. Dama sa'ar ka ce, ta girme ka ya fi so. Wallahi tallahi ko in zan yi bidiyo akan gayan nan ko in ba dariya ke ban ba, Allah ya tsina. In nutsin faɗa abin da ya kamata ma wallahi ba na yi. Saboda shi kanshi dariya ke bani, shi character ne. Ina irin girman falon nan, yaran nan marasa wayo masu iya tuntuɓe da remote haka. To wallahi ni kallon da nake mai kenan. Masu cewa "Mommy, ina ruwa yana shu ya tafasa kenan." Eh to wallahi kallon da nake mai kenan, saboda ina ɗan raina experience ɗinsa. Ka zo garinmu, wallahi 2 months ya yi yawa za ka samu life experience. Ka gane, one thing I learn from women, gaba ɗayansu, na rantse da Allah, in dai tana son ka, ka ce mata hi, ka ga just common hi, in ba ya shirya ku ba Allah ya tsina, sai dai in ba ta son ku. Ban san ko irin mu wanda muke nemawa ba ne daidai mu, amma in dai mace tana son ka, ka gaya wa kowa ka ga hi, wallahi ya ishe. Ba ka zo kana na ga wani bidiyon ku ne, ka dage, ka dage, ka dage, sai haƙuri kake ba matan nan. Ana baki haƙuri kina yan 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 yan, in ji ka da faɗa. Ta ƙi ta nutsu ma a yi magana ta hankali. Kai, matsalar Android kenan wallahi. Kana bidiyo tsinanniya tana mammakalewa, kuma wallahi na ɗauko magana ta a saiti fa. Wallahi na manta ina na tsaya. Yauwa, sai ina ganin bidiyon, wani bidiyon su nake gani jiya, irin live ɗin nan suna yi aka ɗauka. Matan nan sai haƙuri ake baki, sai haƙuri ake baki. Na rantse ma da Allah, duk mai son ka bayan da zai a bashi haƙuri sau ɗaya biyu bai haƙura ba. Dama in dai yana son ka jira yake a ce "I'm sorry, I'm apologize." Amma wannan matar, wannan ban sunansa ga nan na Saudiyan nan, Zuwal. Zuwal cewa yake ki saurare ni mi magana. Ah, ni ba za ka ga abin da ban ce ba kai kaza ba, ba kai kaza ba. Kun san shi ma G-Fresh in ya rasa me zai faɗa ga irin wannan maganar da ne muku haka yake. Ba wai me ya faru, me ya faru nan da kuka je yana faɗa. Na rantse da Allah ba a shi da abin da zai faɗa ne. In kana da abin da zaka faɗa, magana ta fact, furta ta zaka yi ba me ya faru, me ya faru, me ya faru. Ga abin da ya faru nan, ta kai ga ta baro. Ai wallahi na ji daɗi. Dama din ina ɗan son ta da, amma da ɗan kaɗan nake son ta, amma da na yi hankali ne wayo. Wallahi da na ɗan so Sadiya, amma daga baya na gane eh wannan ma ba sa'a ta bace. Eh, babban goro sai magogin ƙarfe. Kaga kai ma wallahi ɗage kai. Ai kowa ya san sa'ansa. Kai da zaka je ka nemo irin su Murja, in ban suna yarinyar nan Bilkisu, in dai ka dage ma yar fim kake so, ai sai ka je ka nemo yar fim ko? Amma ka dage ka ce kai yan fim ɗin ma manya kake nema. To mu je zuwa a namu ido, ai mu namu mu zo mu yi dariya. Wallahi kana ba mu dariya. Dan yanzu duk arewa dama ka ce wanda ya ka wai viewers ko in ji uban wa, an ce ma iyakara ne suke TikTok.